Bahaushe tashar da ke tsage gaskiya komai ɗacin ta. Masu kallon mu, assalamu alaikum. Za ku kalli taƙaitattun labarai daga nan Matashiya TV. A yau muna Talata, 6 ga watan Jumada Ula, shekarar 1447, wanda ya daidai da 28 ga watan Oktoba, shekarar 2025. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya yi ganawa ta farko da sabbin hafsoshin tsaron ƙasar kwanaki 3 da naɗa su. Tinubu ya yi ganawar sirri da jami'an a fadarsa da ke Abuja a jiya Litinin, sai dai ba a bayyana abin da ganawar ta ƙunsa ba. Jam'iyyar APC ta tabbatar da Biodun Oyebanji a matsayin ɗan takarar gwamnan jihar a zaɓen da ke tafe na shekarar 2026. Wannan na zuwa ne bayan masu zaɓen ɗan takarar 885 daga ƙananan hukumomi 16 na jihar suka amince da sake tsayawa takarar gwamnan karo na biyu, wanda aka yi taron a jiya Litinin a Ado Ekiti. Gwamnan jihar Kebbi Nasir Idris ya yi sauye-sauye a majalisar zartaswarsa, wanda ya sauya kwamishinan ma'adanai zuwa ma'aikatar tsaro a jihar. Sannan ya aike da Sama'ila Yakubu zuwa ma'aikatar lafiya bayan watanni da dakatar da tsohon kwamishinan Yunusa Ismail. Gwamnan jihar Plateau Caleb Mutfwang ya ce ba zai sauya sheƙa zuwa jam'iyyar APC ba duk da matsin lamba da yake samu. Gwamnan ya bayyana haka ne a yayin wani taro da ya jagoranta a jihar. Ya ce mutane da yawa a jam'iyyar APC a jihar na so ya koma, amma ba zai koma ba. Wata kotu a jihar Ekiti ta yanke wa wasu mutane uku hukuncin kisa ta hanyar rataya bayan samun su da aikata fashi da makami da kisan kai. Waɗanda ake zargi sun aikata laifin a ranar 12 ga watan Yunin shekarar 2024, kuma suka yi wa wata mata fashin kuɗi naira 147,000 sannan suka kashe ta. Duka-duka taƙaitattun labaran kenan. A madadin editan da ya tace labaran, Abubakar Murtala Ibrahim, sai ni Amina Abdulrahman Hassan da na karanta nake cewa mu kwana lafiya.